Allah ya halitta na ɗan adam, ya yi halitta na sauran dabbobi, wanda daga baya za mu ji a cikin wabatha fiha min kulli dabba. Amma tsakanin wannan ƙasar da wancan saman duk halittu ne da ake ta hidima, da ake ta hidima na bautar Allah, amma ba wanda ka sani sai ɗan kaɗan. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Abinda baka sani ba na halittun Allah su suka fi yawa sama da wanda kai ka sani. Sannan abun mamakin Allah wanda har yanzu ba a gane ba, wallahi ya fi yawa sama da wanda kimiyya ya gano a yau. Hadisin Al-Abbas Ibnu Abdul Muttalib da Abu Huraira da waɗansu cikin sahabbai guda huɗu a cikin sunan, wanda waɗansu malamai suka inganta, waɗansu suka raunata. Ya ce ana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun san nawa ne ratar da ke tsakanin ƙasa zuwa sama? Kun san nawa ne ratar da ke tsakanin kowace sama zuwa sama da take samanta? Suka ce ba mu sani ba. Ya ce to daga nan ƙasa zuwa sama tafiyar shekara 500 ne. Daga sama zuwa sama ta biyu tafiyar shekara 500. Haka zuwa ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har zuwa ta bakwai. A tsakanin kowace sama zuwa sama akwai saman da ta zama shine rufi, shi kansa rufin saman kaurin tafiya shekara 500 ne. Sannan bayan ka wuce sama za ka yi tafiya shi kuma zuwa wani ruwa, wanda wannan ruwan shi ma tafiyan shekara 500 ne. Saman wannan ruwan shi kuma wato akwai waɗansu mala'ikun Allah masu riƙe da al'arshin Allah. Waɗannan mala'ikun su ma ratarsu tafiyan shekara 500 ne. Sannan a samansu akwai al'arshin Allah, ya ce a saman al'arshin Ubangiji ya daidaita. Wannan a wurin malaman da suka inganta suka ce to ta ya za ka yi ka kiyasta wannan da zamanin kimiyya na yanzu? Da shi kuma ya ce abin da ɗan adam ya iya hangowa kaɗai wanda bai ma kai bangon sama ba, abin da bincike na kimiyya musamman a cikin kimiyya ta Milky Way da kimiyya ta gano galaxies, wato duniyar taurari, ya sa an gano daga nan ƙasa zuwa abin da ɗan adam ya iya hangowa ya kai nisan 200,000 million light years. Na ce 200,000 million light years. Ni ba ma san shi da Hausa ba. Wato tafiyar shekara miliyon 200,000, amma ba na shekarun tafiyar ɗan adam ko dabba ko jirgi ba, a'a, a tafiyar haske. Sannan kuma duniyar kimiyya yanzu ta gano cewa haske yana tafiya ne fa as fast as 300,000 kilometers per second. Haske yana da gudun tafiyar kilomita 300,000 a second ɗaya. To ai wannan ya fi ƙarfin 500 ɗin da yake cikin wancan hadisin. Sannan har yanzu ba a gano bangon sama ba. Iya abin da ɗan adam ya iya ganowa kenan a cikin galaxy world, na faɗin abin da ke cikin universe na wanda ɗan adam ke iya hangowa. To sai waɗanda suka ce ya inganta suka ce in dai ya inganta wannan hadisin, to wannan shekara 500 ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba shekaru ne irin na tafiyar ɗan adam ko ingarmar doki ko mota ko jirgin sama ko haske ba. Tunda a haske ma yanzu ba fa 500 ake ba, ana maka maganan shekara miliyan 200,000. Har yanzu kuma ba a ƙure ba. Masu bincike nan gaba in sun samu abin da ya fi haka nisa za su gano, sai a wuce wurin. Abin da ɗan adam ya gani kenan. Kuma har yanzu saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana da ya je jikin bangon sama ya ga akwai bangon da akwai ƙofa, don haka ba abin da ɗan adam zai iya gani sama da can. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato wa hifzan, ya sanya wani tsaro a can ta yanda hasken ɗan adam ba zai iya kaiwa ya ga inda jikin sama take ba.
Wa zayyana sama'a duniya bi masabiha wa hifza. Akwai kariya, akwai tsaro. Don haka wannan tsaron ba zai iya sa aje can ba, har yanzu ba a kure can ba. Sai suka ce in dai ya kai haka, to wani abun mamaki ne na nisan da har yanzu dan adam bai san shi ba. Ba maganan wato sauri irin na light ba ne, saboda abin da dan adam ya gano na saurin light ya nuna cewa ba shine iya ƙarshen sauri ba, akwai abin da ya fi shi sauri. Saboda a da ai ba a gano light din ba, yanzu aka gani, kuma ba a gama bincike ba. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Shi yasa Allah da ya gama wannan ya ce zalika taqdirul azizil alim. Wannan kaddarawa ce ta wanda ya buwaya, ya fi ƙarfin kowa, kuma masanin da ya kure komi a wajen sani, kuma ya fi ƙarfin kowa a wajen sani. Don haka ba za a iya sanin hakikanin halittar Allah ba. To wannan shine abin da Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard. Sannan in ka wuce kuma ka shiga cikin duniyar taurari, yanzu anan muna hango taurari ran batsatsau a cikin sama. Wannan taurarin da kake ganin a binciken kimiyya ba fa wayannan yan ƙanana ƙananan abubuwa bane, abin da idon ka yake iya hangowa ne kawai. Mafi girman abin da kake hangowa shine rana da wata. Kana ganin su kamar girman su iri ɗaya, kamar size ɗin su iri ɗaya. Rana tana da nisan sama da wato nisan da yake tsakanin duniya da wannan ranar da kuma girman ranar ya kai yadda wannan duniyar tamu, kana hango ta 'yar karama, za a iya ɗaukanta duka ba duk inda ƙasa take a tsoma a cikin rana sau 100, sau 1.3 million, wato miliyan 1.300 na adadin ƙasa za a tsoma a cikin rana kuma bata gama cika ba. Wannan ba wai wanda Allah ya faɗa ba ne, kimiyya ce ta ɗan adam ma kawai ya gano wannan. Ubangiji kan ya bari ne kawai, zalika taqdirul azizul alim. Kana hango wata ita ma da girma, duk da cewa rana ta fi wata girma sau 400. Sannan tana da rata na nesa tsakaninta da wata da nisan rata 400 sama da yanda wato wata take da duniya. Sannan a cikin waɗannan duniyoyin duka na solar system da galaxy system, wata halitta ce ta Allah wanda Allah ne kaɗai ya san me a ciki. Duniyar taurari kaɗai, akwai tauraruwa guda ɗaya daga cikin taurari wadda ta ninninka rana sama da adadin yadda rana ta ninka wannan duniyar. Kuma waɗannan galaxies ɗin wanda ɗan adam ya gano kawai, ɗan adam ya gano galaxies waɗanda sun fi adadin 3 million a yanzu, kuma ana tsammani cewa akwai adadin galaxies da sun kai 5 trillion. Kuma kowane galaxy ɗaya yana ƙunshe da adadi ne na taurari wanda tauraro ɗaya a ciki ya ninka rana sau adadin yadda rana ta ninka duniya. Duniya kuma rana ta ninka ta sau miliyan 1.300. Zalika taqdirul azizul alim. Shi yasa Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, a ce la ayat, akwai ayoyi amma sai ga mai hankali.